Yanzu ba ka tunanin irin abubuwan nan da suke faruwa, ka ga wani abu na ban mamaki na ta'addanci kaga yana faruwa a cikin al'umma. Lala ko irin wannan muna ɗin yaro ya fara kangarewa, a ringa mai mummuna addu'a ga iyayen su, ga mai addu'a ko al'umma mummuna. In ya dace da wannan sa'a karɓa, sai ci gaba da kangarewa. Yanzu ai zai baka mamaki a ce ga wani mutum musulmi da tsakar rana, 12 rana, ya shiga gida ya kashe mace, ya kashe 'ya'yanta guda shida. Wannan abin ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba. Wallahi wannan abin da shi na kwanta, da shi na tashi, ba a minti kaɗan sai wannan abin ya taso mu. Wato yana daga cikin abin da zai sa ka tausayi da kuka shine mijin wannan matar. An zo ana tattaunawa da shi. Daga cikin abin da zan iya riƙewa shine aka ce, me za ka iya cewa game da wannan iftila'i? Ya ce ai Allah yana jarraban mutum ne da abin da ya ga dama. Daga nan kawai sai fara kuka. In kana so ka gane zafin wannan abin, ka tuno cewa ga matarka, ga 'ya'yanka guda shida, ka fita nema musu abinci, kawai ka dakatar an kashe su duka. Kuma wanda suka yi kisan nan ba fa John ba ne, ba Christopher ba ne, ba Okechukwu ba ne, ba Peter ba ne, ba John ba ne. Wanda ya kisan nan sunan musulmi gare shi, Umar Isyaku, wane ne? Wa'annan su ne suka zo suka yi wannan kisan. Yanzu ya mutum zai da zunubin wannan kisa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana cikin farfajiyar addinin musulunci matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Manzala ce kada ku juya a bayana ku ɗauki halin kafirai, sashen ku ya ringa kashe sashi. Kuma iya daga cikin alamar tashin alkiyama, kamar yadda hadisai cikin Bukhari da Muslim suka tabbatar, shine wato an yakthura al-haraj, al-haraju zai yawa. Sahabbai suka ce wa mal haraju ya Rasulullah? Yace al-qatl al-qatl, kisa kisa. Wannan shine abin da zai yi wa ƙarshen zamani. Ranar alkiyama fa duk wanda ya kashe wani, wannan din zai daƙumo kai ka gaban Allah ya ce ya rab sal hada fi ma qatalani, ya Ubangiji tambayan mun wannan me na masa ya kashe. Ya Ubangiji tambayi wannan. A daidai lokacin fa jinin da ka kashe shi da shi yana zuba, shi kuma yana cewa ya Ubangiji tambayi wani me ya masa ya kashe ni. Amma ka samu musulmi ya kisan kai. Har ma a cikin tattaunawa aka gano cewa wasu mata da aka kona a tudun Yola, shi wannan yaron da shi a cikin kashe su, wato makashi ne kawai. Allah fa ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima. Allah ce duk wanda ya kashe rai mumini da gangan, to sakamakonsa shine wutar jahannam, khalidan fiha, zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, sannan wa adda lahu azaban azima, Allah ya tattala mai azaba mai girma. Duk girman Allah ya ce, amma wannan azaba tana da girma. Ɗan adam me suka ma, me kake nema? Amma wannan yana faruwa ne saboda wato sakacin hukuma. Wallahi a wannan shekarar gwamnan Kano ba shi da abin da zai yi sama da ya tabbatar waɗannan mutanen an kashe su, kamar da su da wanda ya sa su in sa su aka yi, ya tabbatar duka an kashe su ko sun kai su 1000. Kamata ya duka a kashe su, kuma in za a kashe su ba wani sirri, a samu wani fili a kashe su don mutane su gani, saboda alkatulu amfanin katli.
Kisa shi yake sa a daina yin kisa. Shi sa Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In kuna so ku rayu, ku kisashi, wanda ya kashe a kashe shi. Waɗansu mutane sai kashe wani mutum, sai na Umar su bakwai, sai na Umar ya zo ya ce duka a kashe su. Aka ce masa Allah ta haifa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, rai da rai. Umar ɗan Khattab ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hada laqataltuhum jami'a. Da a ce mutanen Sana'a za su haɗu akan kashe wannan mutumin guda ɗaya, to dukan sai na kashe saboda wannan. Me hikima? Idan mutane biyar, 10 suka gane, idan mutum ya gano cewa in ya kashe wani za a kashe shi, amma in suna da yawa ba za a kashe su ba, to duk ran da wani yake so ya kashe wani sai ya aika goron gayya ya haɗo mutane zo su kashe mutum, shikenan ba za a kashe su. Wallahi duk wanda suka yi wannan kisan, to Allah maɗaukin sarki ba zai basu ba. Amma gwamnan Kano, wajibi ne wa'annan mutanen abu case ɗinsu har sai an tabbatar an kashe su a gaban mutane, don wannan punishment ya zama deterrent, ya zama yadda zai tare wasu daga aikata irin wannan mummunan laifin. Amma rai ya fi ƙarfin haka. Don Allah ka ɗauka kawai ka kwatanta da kanka, yau matarka ce, ‘ya'yan na akwai mai shekara 17, akwai mai 16, akwai mai 13, akwai mai 7, akwai mai 3, akwai mai 1 da wata 5. Yanzu wannan mutumin gaba ɗaya zai fara rayuwarsa ne from the scratch. ‘Ya'ya shida, ka je da rai yake a cikinsu. Wata rana lokacin da nake zaune a Brigade, gidan da ke kallon gidana akwai kare, wani gurgun kare. Sai na ga masu gidan ba sa bashi abinci. Sai na sa kullum a gidana a ringa ba karen nan abinci kamar ɗan adam, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare. Karen nan sai ya dawo gidana. Idan zan fita unguwa a mota, sai na tsallaka gadar inda nake sannan yake dawowa gida. In mata ta tafi unguwa, sai ta je inda za ta hau abin hawa sannan zai dawo gida. Karen nan wani abu da ya duk wanda ya zo gidana sai ya yi kansa, amma ran da mahaifiyata ta zo gidana shi ya raka ta cikin gida. Kare ne ya shiga raina fiye da yake zato. Sai matata ta haihu ta tafi gida wanka. Rashin wannan abincin, mu kuma ba mu tunanin cewa mu ne ba muke bashi abinci ba. Sai muka tafi muka bar shi a gidansu. A garin yawon neman abinci karen nan aka sace shi, aka kashe shi. Wallahi na fota ɗaya ina jimamin karen. Kai har yanzu in zancen mutuwa ya zo sai na tuna karen nan. Gashi ba na ba, ni kawai abinci nake bashi ya saba da ni. Kare fa wannan, a ce ɗan adam mutum shida da uwarsu a kashe masu. Ina tabbatar da cewa da gwamna za a yi wannan, wallahi sai an kashe su. Da wani kwamishina ko wani babban ɗan siyasa za a yi wannan, wallahi sai an bi case ɗin har inda zai je. Amma saboda mijinta talaka ne, tireda yake yi, yana nemo ma iyayensa abinci, wannan karan sai ka ji abin nan ya tafi a banza. Domin ina kisan Hanifa yake? An hukunta wanda ya kashe Hanifa? Bayan shi mutane nawa aka samu ba a hukunta su ba? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke ɗaukan doka a hannunsu. Kuma in mutane suka ɗau doka a hannunsu ana irin wannan jinjanin, wallahi ba su laifi ba. Kawai mutum ya kashe mutane ya tafiyarsa. To wannan nauyi ne akan gwamnan Kano. Wajibi ne gwamnan Kano, ba alfarma ba ce, domin a addini responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. A constitution wannan responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. Domin section 33 na 1999 constitution ya ba kowa right to life. Kowa, har su waɗanda suke kisan suna da right to life. Amma in ka je section 45 ya yi providing exception da aka dole ne a kashe su.
Shi sa za ga Penal Code section wannan 222 ya yi providing laifin da kuma hukuncin a kansa. Hakan ka ɗauko Criminal Code daga section 316 har 319, ya yi magana akan waɗannan mutane, dole ne a idan dole ne a kashe su. Rashin kashe su kuma zalunci ne, kuma gwamnati bata bayar da bata sauke nauyin da yake a kanta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, waɗannan mutanen Allah ka yi musu irin abin da suka yi wannan bayan Allah. Allah ka yi musu sakamakon da ya dace da su akan irin wannan aiki da suka yi.